Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Muna gode masa akan tarin ni'imominsa, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrukan kawunanmu da munanan ayyukanmu. Lalle wanda Allah ya shiryar babu mai ɓatar da shi, wanda kuma Allah ya ɓatar ba a samu mai shiryar da shi har abada. Ina shaidawa babu abin bautan gaskiya bisa cancanta sai Ubangiji shi kadai, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kini, ba shi da takwara, ba shi da dangi, kaɗaitaccen sarki, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, ma'abucin sunaye kyawawa da siffofi maɗaukaka. Babu wani bawa daga cikin bayi face yana da buƙata wajen shi, amma shi ba shi da buƙata a wajen kowa. Babu wanda yake iya cutar da shi, gyangyaɗi bai taɓa kama shi ba balle bacci, jalla jalalu. Ira da amincin Allah su ƙara tabbata ga farin jakada wanda Allah ya aiko domin ya zamanto rahama ga talikai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi karantarwarsu har zuwa ranar ƙarshe. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku kiyaye dokokin Ubangijinku a bayyane, kuma ku kiyaye dokokin Allah a ɓoye. Ku sani cewa Allah ta'ala mai tsaro ne akan ku, mai bayar da labari. Duk abin da kuke aikatawa shuki kuke yi. Akwai ranar da Allah ta'ala zai tayar da ku ya saka muku akan ayyukanku. Wanda ya aikata alkhairi za a yi mishi sakayya da alkhairi, haka wanda ya aikata sharri shi ma za a saka masa da sharri. Mutum baya shuka masara ya girbe dawa. Abinda ka shuka shine zaka girbe. Yadda ka rayu haka zaka mutu. Mu tuba akan ayyuka da muke aikatawa munana, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu zauna da juna da lafiya, kada mu zalunci juna, kada mu tauye haƙƙin juna. Shugabanni.